Da ta fito daga fadar makagin halitta, ƙarfin ƙarfi, mai iko akan komai. Wannan abin ya mutu. A kawo wani, wannan ya mutu. Yanzu kowa ya san wannan ƙasar ko? Ƙasar nan da muke kanta, wanda ya halicce ta, kaji siffar da ya bata cewa inna ardi wasi'atu, ƙasata mai faɗi ce. Yanzu kaga kai a matsayinka na ɗan adam, yanzu da ka shiga wani gida a nan ka ce kai wannan gida akwai faɗi, to wannan kalmar faɗin ai taka ce ba ta Allah ba ce, ko taka ce ta bil'adama, ɗan mitsitsin abu maka ce mai faɗi ne. Shi ku Allah shi da ya halicci ƙasa sai ce inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. To da Allah ɗan bibiyi, ka bibiyi faɗin ƙasa ka gani, ka iya gano faɗin ƙasa? Masana ilimin kimiyya, muna tafiya da wani masani ya gaya min, ya ce masana kimiyya sun ce wannan dunkulen duniyar shi ne ya cinye kaso 71 a cikin 100 na faɗin duniya. Ruwa shi ne ya cinye kaso 71. Na ita wannan duniyar kaso 71 a cikin 100 gaba ɗaya ruwa ne. Saura nawa kenan? Eh? Ba saura 29 ba? To shi kenan. To yadda za ka gane zancen Ubangiji ba zai kasan gano ba. To mutanen da suke doron ƙasa yanzu an ce mutum miliyan 8,000 ne a ƙidayar da aka yi. Mutanen da suke duniya suke rayuwa mutum biliyan 8 ne. To mutum biliyan 8 ɗin nan a cikin wancan kaso 29 da ya rage, to ba su ta san cika taran nan ba ko za a tashi duniya. A kaso taran har Allah ya naɗa ƙasarsa ba za a cika shi ba. Shi kaso 20 ɗin haka za a tashi alkiyama ba wanda ya taɓa shi. To kuma sai ka ga gaskiya suna da ɗigon alamun gaskiya. Yanzu ka tashi daga nan ka ce za ka Abuja, da inda mutane suke da inda ba kowa wanne ya fi yawa? Ai da ka tafi za ka ga kai abin da ma kake gani bai ma kai kaso taran ba ma, wataƙila kaso 2 ne cikin 29 nan ma ɗan adam yake zaune. Ko? Ka duba wannan buwaya. Amma fa Ubangijin da itan cewa yake inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. Da wannan kalma ta cancanci ganin mamaki a cikinta da irin girmanta da faɗinta, inda ƙafa ma bata ma taɓa zuwa ba. To da Allah malam, da Allah ya kake ganin sha'anin manzan Allah? Eh? Shi kuma yaya ike a gurin Allah, ya sha'anin shugaba? In dai ƙasa zai ce mata inna ardi wasi'a, kowa ya sallama wa faɗin. To ya wanda kuma yake ce da shi wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Nun wal qalami wa ma yasdurun. Ina rantsuwa fa, ina ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. To kaji shugaba malam, kaji yadda shugaba yake malam. Allah yana faɗar matsayinsa Ya wanda kuma Ubangiji yake cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai ce kuma me? Wa kana fadlullahi alaika. Ke falalar da ne maka ya Rasulallah, girmanta ya isa. Wa kana fadlullahi alaika azima, ya faɗa masa wannan. A wani gun kuma ice da shi wayu timma ni'imatahu alaika, ko wayu timma ni'imatahu alaika. Malam, ka san yadda Allah ya cika ni'imarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? To gaskiya fi sabilillahi, irin waɗannan gurare babban abin da ake so a yi bayani, babban abin da ake so a yi bayani shine wani abu ne wanda yake a zahiri haka yake kamar kowa ya san shi, amma kuma tare da hakan ɗan adam yana buƙatar a zo a kuma tuna masa, dinga tuna masa, dinga tuna wa junanmu, mu zo mu haɗu a nan gurin. Ba nan gurin ba a zancen kowa a nan gurin. Wai ga wani can ya faɗi wata magana, to ai zan zo gurin maulidi zan yi amfani da wannan damar, in na raddi ne in masa, in na wani zancensa ne in yi, ko dan kaza ko dan kaza. Duk babu haƙƙin kowa a nan gurin. Nan abin da ake faɗa so ake a yi zancen shugaba, ko so ake yi zancensa, kuma shi kaɗai ke da wannan duk faɗin halitta Allah gaba ɗaya. In ka ga wani ya samu torakiya ake masa, wani hil'a ce aka bashi, amma mai ainihin wannan manzilar da za a zo a zauna a yi ta zancensa, a yi ta zancensa, kuma ambatan Allah kuke yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zama mai ta gaya wa kanmu martaba Annabi, kuma ka ji zuciyarka tana cikin nutsuwa mala, tana kamawa, tana riƙewa. To shi kenan. Shi shugaba jama'a kafin ya bayyana a duniya, maƙagin halitta ya cika duniya da ambatansa. Kowa ya san wannan. Kafin fa ya bayyana fa ya zo duniya, kafin da yawa daga cikin kakanninsa su zo duniya, Rabbul Izzatu wal Jalal ya makare duniya da ambatansa a fili da ɓoye. Liman da wannan, da wannan, yawwa, ka da nan ka zauna, yawwa, to haka yayi.
Sama sama wadata.
Eh. To sai dai kuma na ji kamar tana da ɗan rauni.
Ba kuma insha Allah.
Ana ji ko? Kafin bayyanarsa, Ubangiji ya cika duniya tab da ambatan Annabi, domin babu littafin annabawa da bai yi zancen manzan Allah a ciki ba. Manya-manyan littattafan nan na annabawa irin su Injila, irin su Attaura, Allah ya faɗi Annabi, ya faɗi shi, ya faɗi kai ba shi ba ma wanda za su zo su jingina da Annabi ma Allah ya faɗi su a cikin waɗannan littattafan. Wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhi min asari sujud dhalika mathaluhum fi tawrah. Kaji su fa ma'iyya ce da su tare da Annabi, almajiransa kenan, su kansu saboda za su haɗu da shi. Kaji Ubangiji kafin a haife su su zo duniya, Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Amma yaushe ya faɗi wannan? Ba suna filin duniya ya faɗa ba, lokacin kakanninsu ma ba a haife su ba, saboda za su zo su yi wa Annabi hidima.
Allah ya ce to kafin ma su zo zan faɗi bayanansu. Ke zalika masaluhum fit taura. Irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, manya-manyan sahabban manzo Allah. Allah yana cewa siffarsu a cikin attaura kaji yadda take. Malam, shekaru dubunne ne tsakanin attaura da bayyanarsu. Ko? Isa, Isa. Malam, ya kamata mutane su sa basira don girman Allah a cikin sha'anin shugaba. Su samu nutsuwa. Wallazina ma'ahu, kaji Allah ce zalika masaluhum fit taura. Sai ce to a taura na faɗe su, to ga kuma yadda na faɗe shi a cikin Injila. Wa masaluhum fil injil ka zar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Kaji sahabban annabi a cikin Injila kuma? Sahabbansa fa ba fashi ba tukunna, ba fashi ba. Shi kuma a cikin attaurar Ubangiji yake cewa ya ayyuhan nabiyu. Yanzu annabi Musa ba shine mai attaura ba? To yanzu a cikin littafinsa sai ji an ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ba sai ɗauka da shi ake ba? Eh, sai ɗauka da shi ake. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ji an ce wa hirzan lil ummiyina. A daga nan sai gane cewa ashe ba shi ba da shi ake ba. To da wa ake? Ana magana ne da Kamilu Zaki, sayyidul wujud wa alamun shuhud, insanu ainul wujud was sababu fi kulli mawjud, sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ba zai zo ba sai an yi wajen shekara 5,000 tukunna, sannan zai zo duniya. Amma ga wanda ya aiko annabi Musa yana a cikin littafin annabi Musa ina cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan. To fa bai zo ma an aiko shi ba ma tukunna. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. To yanzu abun mamakin malam sai kuma sai biyo da cewa anta abdi wa rasuli, kai ne bawana, kai ne manzona. Ga kuma annabi wanda yake riƙe da attaurai yana nan, amma yana jin ana cewa da wani annabi anta abdi wa rasuli samaitukal mutawakkil laysa bi fazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaq. Ka gani? Kuma Allah ya gaskiya, ya ce da mu a cikin Alkur'ani mai girma cewa ko ina fa Allah ya ce kar ku ɓoye siffofin shugaba. Kun ji ko mutane? Kar ku ɓoye shi. Wanda suka ɓoye min siffofin annabi, Allah ya ce na tsine musu albarka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Duk waɗanda suka ɓoye mun siffofin manzan Allah, Allah baya so a ɓoye daraja annabi, so yake a nashara ta, duk wanda bai sani ba ya sani. So yake a dinga zancen shugaba birni da ƙauye, kowane lungu da saƙo, mutane su dinga sanin yaya shugaba yake, ya ya kamata su yi masa, ya ya kamata su dinga yi masa ladabi, ya ya kamata su mu dinga ɗaukan al'amuransa, su san cewa shi ba a wasa da shi, ba kuma ko'ina ake ɗauko maganarsa ana Ana tamanduli da ita ba. Yanzu kamar misali, abinda zan ƙara jan hankalin mutane, 'yan siyasa suna can suna harkar siyasarsu, an yi wani abu, an yi wani matagugu da wani ɗan siyasa, wai dan a bashi haƙuri a ce ai da manzan Allah ma i kaza kaza aka yi, ana so a auna masa wannan halin da ya faɗa da wannan halara maɗaukakiya. Duk wanda ya yi wannan, Allah ya tsine masa albarka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ɗauko wannan, idan al'amari yana tsaye kyam, a kama shi, a je a auna irin munin maganarsa, a yanke masa hukunci. Ana hira a majalisa kawai ka dinga cewa annabi ma kaza, annabi ma kaza, ya fi ƙarfin nan gurin wallahi. Kuma duk mutane suna nan suna yi, ko a layin kasuwa an fito da safe ana a zauna ana ta hira, kwastoma bai zo ba, a dinga cuso zancen shugaba kurin akan hanya. Manzo Allah ya fi ƙarfin hakan nan, ya fi ƙarfin haka. Ko a ɗauke ka ka tafi gidan rediyo, kana cikin bayanin kare wani ɗan siyasa, ka karo wata magana da shugaba, ai kan ka gama ma Allah ya gama tsine maka albarka. Amma mutum har abada ba zai albarka ba, wannan kuma ya halaka. Kar ka soma. Manzo Allah ba don haka Allah ya yi shi ba. Wannan shi an yi shi ne litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Wai da Allah mutane ba su ankara da mai Allah yi a nan gurin ba? Eh? Yana Ubangiji ya haɗa sunan annabi da sunansa, yana daga matsayinsa. Ma'ana ya ce ya haɗa sunansa da sunansa, inda duk za a faɗi sunan annabi sai an ambaci sunan Allah a gurin. Ko? Tu'minu billahi wa rasulihi. Nan fa Allah ne ke so ya ce ai imani da manzan Allah. To a ƙa'idar da ya ajiye shine in za a faɗi rasulihi ɗin sai an faɗi Allah tukunna. Ko? Don ku shine dalilin da yasa zaka ji ya ce wato azziruhu. Ko? Bai ce wato azziruhu ma ba. Saboda ai a gurin annabi yake so ya faɗa, amma ƙa'ida sai an faɗi sunan Allah tukunna. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Mutane da Allah kowa ya san wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu. Ka ɗau wannan ayar ka tafi wajen malaminku ko shehinka, ka ajiye masa wannan aya ka ce ima sharhinta. Me ta ƙunsa? Ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad. Sannan ya ce ku ƙarfafa annabi, ku ƙarfafa shugaba. Abu na biyu, wato waƙiro, ku dinga girmama shi, ku dinga jin nauyinsa. To ka koma gun masana su ma bayani nauyin waɗannan kalmomin guda biyu gwargwadon abin su ƙara bayani. Malamai su cika duniya su sanar da al'umma meye ma'anar wato aziruhu wato waƙiru. Ka ji nauyinsa. Duk abin da aka gaya masa in ba nauyi a ciki, Allah ya tsine wa mutum albarka. Ba nauyi, ba girmamawa. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama da Allah yi shi, ya yi shi ne don girmamawa. Kuma abin mamakin ma fa shine da kansa fa yake girmama shi. Allah ne ke girmama shi da kansa.
Allah ne ke girmama shi da kansa. Ka san ɗan adam ai yana da mizani na girmama ɗan adam ko? Eh? Akwai wani bawan Allah ana zaune muna hira, sai aka kawo maganar shi wannan bawan Allah, mun je mun ziyarce shi. To wanda muka je muka ziyarce shi mun fito, sai ce malam wane fa da muka ziyarta yanzu ba fa ƙaramin babban mutum ne fa. Na ce haka ne? Ce wallahi malam babban mutum ne. Ya ce yanzu shi yana daga matsayinsa in ya tafi bila gidan shugaban ƙasa ba a tsare motarsa, kuma ina da famanan gurin da yake fakin a gidan shugaban ƙasa. Da haka wannan in ya taho ɗan sanda ko soja baya tsare shi, saboda yana da gurin da yake fakin ɗin motarsa a gidan shugaban ƙasa. Yanzu wannan fakin ɗin a gidan shugaban ƙasar ya lamunce cewa shi babban mutum ne a ƙasa. Malam sai na ji a zuciyata ana cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi. Malam sai na ji ido na yana ruwa malam. Wai wani ne yake fakin a gidan shugaban ƙasa a nan Abuja fa, inda da yara ƙabilu kala-kala kowa gashi nan. To ya kake jin wannan shi kuma? Eh? Ana wannan jami'i za hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Malam wa zaka kawo a nan gurin? Eh? Shehu Ibrahim yana cewa fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjiduhu al-hutu fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusulu ma utu. Ke yanzu kana maganar wa huwa bil ufuqil a'la, kai zancen Duru Sinina da Annabi Musa, kai zancen su, kai zancen wani annabi ya halarto nan gurin. La haula wala quwwata illa billah. Kana jin fa Allah yana maganar Allah wazkur fil kitabi Idris ko a cikin manazilun manzilarsa ce ake warafa annahu makanan aliyya. Eh? Amma malam ran nan ba sai ga sahibu shari'ata a gabansa ba, shi ko zai tafi ufuqul a'la. Eh? Shi an ma faɗi wai yadda gurin yake a faɗa ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi jama'a, lokaci yayi da kowa a cikinmu farkon magana tukunna kai a kankin kanka da mai kan rabauta na takadiri da girmama janabin manzo Allah. Kai a kankin kanka kafin a fito waje, me kake ji tare da shi? Me zuciyarka take gaya ma game da shi? Wani sirri ka ɗauka na haskensa a zuciyarka? Kafin ka fito kana leƙa can gun, kana leƙa can gurin. To sai ka kowa yi ƙoƙari ya ji cewa zuciyarsa ta ɗaukan masa hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya tsallako nan a zauna a kan nan. Ya kake ji? Kowa dai yana jin tarihin irin yadda sahabbai suka zauna da shi. Kowa yana ji. Kowa yana ji a guraren tafsirai irin abubuwan da Allah yake faɗa na yadda sahabbai suka zauna da annabi. Kowa ina jin irin ma'amalolinsa da shama'il nasa da halayensa, kuma ko ba komai sai ka koma gefe ka tsaya kurum ka ce don girman Allah wannan wace irin buwaya ce. Yau shugabanmu Tsakaninmu da shi shekara 1500 kenan. Dubu fa da 500. To yanzu ɗauki shekara 200 a cikin 1500 ɗin. Dubu, ka ɗauki 200 kurum. Shekara 200 ka ɗauko ta ka kawo mana ita nan ƙasanmu. A ɗauko ta ta baya, a duba bayan shekara 200 wane manya-manya aka yi a duniya yau. Akwai wani malaminmu ya ba ya ana karatu yake cewa ana karatu sai aka zo maganar irin wannan, sai aka yi maganar wani daga cikin shugabannin ƙasar nan wanda suka yi shugabanci 'yan shekaru da suka gabata. Yace to kaga irin aikin zamani ko? Wannan shugaban ƙasa ba ko kowane shugaban ƙasa ba ne, shine Alhaji Shehu Shagari. Yace yanzu ya yi shugabancin Najeriya, wato ita wannan zatiya tasa ko wannan shaksiya tasa duk ƙasan nan kowa ya san shi, kuma ya yi mulkin Najeriya nan. Ya ce to ka je ka bi wato sadda ina kan kujerar shugabancin ƙasa, duk waɗanda suka yi masa ƙawanya na kabinet ɗinsa da sauransu yau duk ba sa duniya malam, Allah ya ɗebe su. To yanzu sai ka tara kaso 85 na ƙasar na ɗan Najeriya ba za ka samu wanda zai rubuta ma mutum 10 na kabinet ɗinsa ba. Zamani ya nike su, ya shafe su. Ko ba ka bane? Ko ba ka bane ya karau kalla? Ayyukan da i na wannan lokacin zamani ya nike su. To ire-irensa ka dinga turawa ka ɗauki shekara 200, manya-manyan kitatuman malaman da aka yi, Allah ne kaɗai ya san yawansu, wanda yau zamani ya shafe ambatonsu da sunayensu. Waɗanda sunayen nasu ya ragowa sai ka samu wani al'amudi ne ƙwaya ɗaya tak ya tsaya. Yanzu ka duba matsayin, ina yawan buga misali da Shehu Usman radiyallahu anhu. Malam ba dan bawan Allah nan ba fa da fa ba a sallah a Najeriya yanzu. Shi ya jaddada addinin musulunci fa nan. Gabar da yamman Najeriya, kudu da arewa, shine ya kai addinin musulunci. Amma yau saboda yanayin lokaci, ba shekara 200 ce tsakaninmu da shi ba? To samu takarda ka ce a nan a rubuta sunayen almajiransa guda 30. Wallahi ba za a samu ba. Ba a samu ba. Zamani ya tafi da ambato. To amma shugabanmu malam shekara 1500 fa malam. Amma ka sauka a Madina gani za ka yi kamar ɗazun nan aka gama masa shabbakinsa. Saboda buwaya malam. Saboda ya nike shekara 1000 ɗin gaba ɗaya. Saboda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikirak. Akwai rafa'u zikir malam. Uqsimu bi hadzal balad. Ko? Garin ba shine Makka ba? Allah ya rantse da garin. Kogon da ya shiga sai da Allah ya faɗe shi. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ko? Allah ya tsarkake harshensa. Allah yana cewa wa ma yantiqu anil hawa. Malam kaji yadda Allah ya sifanta annabi? Bai taɓa furuci na kankin kansa ba shi.
Sai da da'ami daga Allah. In duk kaji yayi magana ce Allah ne ce wa ma yandiqu anil hawa. Yanzu kaman kawai kai kana zaune, waye ya kulle ma harshen ka ya hana ka magana? Ba wanda ya hana ka. To za ka iya faɗar abin da kai ma ka san ba wata ma'ana ce da shi ba. Ko? Gaji ba? Kaji abin da malai ce. An ka auna ma mu yanzu namu zantukan ma irin wannan sun fi yawa ma. To shi kuwa bai taɓa faɗa harafi ɗaya wanda ba Allah ne ce faɗa ba har ya koma ga Allah. Yasa a cikin Attaura ya ce aj'alu kalami fi famihi. Allah ya gaya annabi Musa ya ce shi shugaba da zai zo, in dai ka ji yayi magana ni na faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa. Wallahi tallahi mutane ba su gano matsayar da ya kamata su tsaya a janibin manzon Allah ba. Gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma sannan ya ce allamahu shadidul quwa. Wannan hudun fa manzon Allah ne. Wa huwa ɗin nan bil ufuqil a'la annabi ne. Fa'ilin summa dana manzon Allah ne. Fa'ilin kana manzon Allah ne, sunan kanan ne. To ya dan adam ya kamata yi? Kuma duk Qur'ani yayi bayani filla filla. To ya kamata da yau mutane su kiyaye alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, san sai ya shiga cikin zuciyarsu ya je ya kwanta. Allah ya ce a so shi, shi ya san tsadar da ya zuba masa mana. Eh? Shi ya san tsantsan tsadarsa. Eh? A kansa fa shi ne wanda Allah fa duk abin da aka yi masa Allah baya shiru. Eh? Nun wal qalami wa ma yasduruna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yace fala tudil mukazzibina waddu law tudhinu fayudhinu wala tudi kullu halafin mahin. Kaga hallafin ɗin nan malam wata alƙali yalda ya zo nan gurin, la tudi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanimin. Yanayi ba zai ba da dama a yi zance a nan gurin ba. Wallahi malam, da yanayin waridi ya sa a yi magana a nan kan wannan zantukan da ya kaji kanka ya yi tsawa. An taɓa shiga abin da Allah yake cewa, wanda yake ganin ya yi fice a cikin gaba da shugaba, ga abin da Allah yake ce masa. To, mu kiyaye alfarmarsa da Allah jama'a. Eh, ba ma sai an mamagiya ba, wannan babba halara ce malam, wajen tsarki ne. Tun da kaji Ubangiji yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah shi ya san tsarkin da ya zuba masa, ya fito duniya da shi ta wata siga mafi kyau. Ka ta wajen labarin mai kyau kamar annabi? Eh, Allah bai taba halitta abu mai kyau kamar manzo Allah ba. Ko Yusuful Husni udiyan nisfa minhu wa bidhaka nisfa yaftatana nisa'u. Eh, Yusufun kyau, inji Shehu Yusuf Nabahani, rabin kyau aka bashi, rabi. Kuma da wannan rabin mata suka gan shi, falan mara ainihu akbarnahu, sai aka yi mai kuma waqatta'na aydiyahunna Wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ba Yusuf suka gani ba mai rabin kyau, suka gutsutsura hannu. To shi ku shugaba fa, shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi gaba ɗayan kyau aka bashi, shine ajmalu khalqillah, mafi kyan halittar Allah, mafi kyan halittar Ubangiji. Kaga mata a zamanin Annabi Yusufa sun gan shi sun gutsutsura hannuwansu, sun gan shi sun gutsutsura hannuwa, ganinsa suka yi suka gutsutsura hannuwansu. To shi ku shugaba malam kajo ta nukuda guda ɗaya a nan, sai ya kira Sayyidina Dihiyatu, Dihiyatul Kalbi. Sai Dihiyatu, bai ka ya Rasulallah, shi akwai ‘yar uwarka mai suna Azzatu, ka je ka gaya mata ina so zan aure ta. An ji wannan? Annabi Yusufa mata ne suka gan shi ya caɓa ado ya wuce ta gabansu, garin kallonsa da suka gididdiba hannuwansu. Shi ko shugabanmu sai ya kirawo Dihiyatul Kalbi, ya ce je ka gaya wa Azzatu ina so zan aure ta. To kaga ai misali wannan ashin faɗa farko ce ko? Ba kuma zai zo ko za a kawo masa ita ta gan shi ya ganta su yi magana ba? To ya tura ya ce ka je ka gaya mata ka ce ina so zan aure ta. Sai Dihiyatu ya tafi ya je ya samu ‘yar uwarsa Azzatu ya ce da ita, shugaba ya ce in gaya miki yana so zai aure ki. Sai ta yi ajiyar zuciya, ta ce yanzu shugaban ne da kansa ya faɗi suna na ya ce yana so ya aure ni. Sai shi ya gaya mu, ya ce yanzu in gaya miki. Ta ji wani iri malam, tun da ta kwanta ai mutuwa ta yi malam, wallahi ba ta tashi ba malam. To kaji yadda abin yake. Shi labari fa ta ji wannan. To da ta gan shi a cikin wannan azaimin kuma fa labari ne izo mata ya ce yana so zai aure ta. Tun da ta kwanta haka sai ake bacci ne ɗauke ta, ashe ta yi ƙaura ta bar duniya malam. Shugaba wasa ne malam, shugaba ba wasa ba malam. Allah ƙara masa tsira da mu, Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. To a nan zan dakata saboda lamarin yana da faɗi da yawa, kuma ga 'yan uwa duka sun zazzo, kuma duk za a tofa, kowa zai tofa albarkacin bakinsa. Dama manzo Allah kogi ne, kogin Allah ne wanda ba shi da iyaka. Saboda haka muna roƙon Ubangiji ya saka wa duka waɗanda suke haɗa mauludin nan da alkhairi, ya ƙara musu fatahi, ya ƙara musu haske. Duk waɗanda muke zuwa mu yi tarayya da su, Allah ka wanke zuciyoyinmu cikin ƙaunar annabi, ka gyara halayenmu, ka sa yadda za mu rayu a nan duniya cikin lafiya, ka sa mu koma lahira cikin lafiya, ka sa mu shiga cikin barzahu cikin lafiya. Allah kuma ka sada mu da manzan Allah, ka sada mu da shugaba, ka sa mu sallama masa, ka sa muna cikin waɗanda Allah ya ce wa yusallimu taslima. Allah ka yadda da haka, ka sa muna cikin waɗanda Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ka sa mu sallama wa shugaba, ka sa muna daga cikin masu yawan yi masa salati, ka sa muna daga cikin waɗanda halayenmu za su rikide su din koma irin halayensa, ɗabi'o'inmu su rikida su koma irin ɗabi'o'insa. Allah ka sa mu so junanmu saboda Allah, ka haɗa kawunan musulmi, ka ɗaukaka addinin musulunci, Ƙasarmu tana cikin wani ruɗani na wasu abubuwa da ake ta faɗa ɗin nan. To mu Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa ta mu Allah ya kiyaye ta daga sharrorin kafirai, daga sharrorin makiya Allah. Nan dai gari ƙasanmu akwai sirrin shugaba a nan. Akwai sirrin annabi a ƙasan nan tamu. Garin Kano akwai sirrin shugaba a ciki. Duk wanda zai tasamma wannan gari Allah zai karya shi. Duk wanda zai tasamma Najeriya Allah zai karya shi. To wa'annan kafiran duniya, Yahudawan nan, Allah ya ba mu labarin su fa. Shugaba ya tona musu asiri fa. Ka gani? Allah ya gaya mana irin mugun tanadinsu akan musulmi. Kuma kullum Allah ya ce la ya'lunakum khabalan. Sai ji wai sun gaji da yi mana barna, a ba halicci wannan ranar ba. To abin ma ya ƙara ƙazanta a zuciyarsu. Wai su ce wai ƙasan ma gaba ɗaya hari za su kawo mata. To Allah ba zai ba su iko ba. Allah kai mana afuwa. Allah ka kiyaye ƙasanmu. Duk wanda zai kawo mana sharri Allah ka tarwatsa shi. Duk wanda zai kawo mana halaka Allah ka lalata shi. Alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa da lafiya, zuri'anmu duka kai musu albarka. Duk waɗanda muka haɗa nan gun Allah ya tara mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ka sa mu a cikin ceton shugaba tun a nan duniya har izuwa gobe alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.